Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Cece kuce game da gudunmawar Aisha Humaira ga wacce ta musulunta a TikTok. Matasa na sayar da yatsan kafarsa a Zimbabwe. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun kawo muku labarin yadda wata 'yar uwa ta karɓi kalmar shahada a hannun wani ma'abucin da'awa a dandalin TikTok mai suna Abu Salama, wanda har yi bidiyo ya bayyana yadda ta karɓi shahadar da kuma irin taimakon da take buƙata don ci gaba da addinin ta cikin sauƙi. A yanzu haka dai, kamar yadda Abu Salama ya bayyana, an samu masu riƙe ta da kulawa da ita har mutum biyu, baya ga sauran tallafi da ta samu. Wanda kuma jaruma a masana'antar Kannywood da Aisha Humaira ta yi alƙawarin sama mata aiki mai albashi mai tsoka, wanda kuma Abu Salman ya karanta sakonta gami da ya mata godiya da fatan alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Ya'yan uwa, kamar yadda kuke ganin wannan comment ɗin daga ita wannan baiwar Allah da na sanya hotonta, wato Aishatul Humaira, na yi background da hotonta saboda dama dai sananniya ce. Da farko muna ce mata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mata da alkhairi, ya yi wa rayuwarta albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mata kurakuranta, ya kuma biya mata bukatunta na alkhairi, bukatunta kuma da take da su wanda babu alkhairi a ciki dan bata sani ba, muna roƙon Allah ya canza mata da mafiya alkhairinsu. Allah kuma ya ji ƙan iyayenta ya gafarta musu in sun rasu, in ba su rasu ba Allah ya sa su gama lafiya kuma ya raba su lafiya. Ko shakka babu ta yi wato abin da ko shakka babu Ubangiji subhanahu wata'ala yake so, muna fatan Allah ya tsarkake niyyarta. Idan ba ku manta ba, akwai 'yar uwa da ta zo Kiristan ta musulunta, ta karɓi addinin musulunci, wanda a nan ma nake amfani da wannan damar nake jan hankalinmu cewa duk yanda kiristan za su zo su musulunta, wata rana a samu wani ya kawai an haɗa maka kuɗi kuma daga ƙarshe ba da gaske yake ba. To mu daina wasa da lamarin wani ya zo ce zai musulunta. Idan aka karanta ma ayoyi da hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke nuna girman wannan al'amarin na mutum ya zo ya musulunta, to ina tabbatar ma da cewa da a ce mutum zai zo ya musulunta ka bashi dukkan abin da ka mallaka kuma ya yaudare ka, to ko shakka babu gobe idan wani ya dawo zai musulunta, ba ma za ka tana da wancan damfarar ba, za ka yi farin ciki. Domin ko shakka babu wannan abin da mutanen mu suke yi, su yi ga comment section su yi dariya su ce alsa dai ba damfara ba ce, a je a yi bincike. Ina jiya mana tsoron kai kiristan ɗin da suke kallon wannan comment ɗin namu, su tsammanin cewa idan sun zo sun ce za su musulunta ma ba za mu yarda da su ba saboda dukiyarmu ko kaza ko kaza ko kaza. A dalilin wannan comment ɗin naka da zai sa wani kiristan ya ji sanyi ya ƙi zuwa ya ga addini, Allah zai iya yin fishi da kai, rayuwarka ta lalace, ka ƙi yin albarka, baka san a ina kai laifin ba, ashe a TikTok ne. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, al'amarin musulunci ba mai na wasa ba. Yarinya yana ta musulunta ta nemi cewa ba wani abu take buƙata a bata ko naira 5 ba. Abin da take buƙata, ya za a yi ta sami iyaye da za su karɓe ta su riƙe ta a matsayin ya, ta baro cikin kiristan ta zauna a cikin mu, ta ringa ɗabi'u da al'adu irin namu, ta sami iyayen da za a zo neman aurenta gurin su su aurar da ita wata rana. Ya ƴan uwa, mun sami mutum biyu, akwai Ummi da ke Abuja, akwai wani ɗan uwa a nan Kano. Muna nan muna za mu je hukumar Hizba gobe bayan an gama da abin da za a yi, inda Allah ya kaddara za ta zauna, za ta zauna. To kun ga wannan abin ai abu ne da ya kamata in ba muna ɗaukan addinin mu a matsayin wasa ba, ka ba wannan ko da kana ƙinani a matsayin na Abu Salma ko kana ɗauka na a matsayin wasan ka, wannan al'amarin da aka zo da yi ba na wasa ba ne ba. In fa ka san girman wanda yake sama, ba za ka yi wasa da wannan abin ba. Ga Aisha Humaira kuma ta ce za ta samu mata aikin yi don ta san cewa duka musulmi ɗan uwan.
Sai dai kasancewa Abu Salma ya daɗe yana caccakar 'yan fim a cikin bayanansa, wanda har da inda ya ce 'yar fim ko da sadaka ta da kuɗin fim, Allah ba zai karɓa ba. Allah baya karɓa. Sai aka yi ca akan shi da tsokaci da martani a shafinsa. Ganin yau ya fito yana bayyana aikin alkhairin 'yar fim, gami da yi mata godiya da fatan alkhairi. Sai dai daga bisani Abu Salma ya fito ya yi ƙarin haske ga masu yi masa tsokacin, wanda ya bayyana cewa ko da arne ne ya bawa kuɗi, duk da in yayi aikin alkhairi ba lada, amma in ya bawa kaci kuɗin ka ci halal. Kana ya ƙara da bayyana cewa ita Humaira ba kuɗi ta ɗauko ta ba da ba, aiki kawai za ta samu wannan 'yar uwa da ta musulunta.
Akwai issue da ya taso na musuluntar wata kiristan wanda ta samu masu riƙe ta a matsayin iyaye, kuma ta samu wato akwai wata 'yar fim Aishatul Humaira da ta ce za ta sama mata aiki idan ta yi karatu. To sai na ce mata to wannan abin da ta yi ko shakka babu Allah ya saka da alkhairi, kuma ta ƙarfafi abin da muka gaya wa yarinyar cewa yanzu mu ƴan uwanta ne, kowane musulmi zai iya taimaka mata.
Wannan ya zama shaida. To akwai da yawa sun yi ga sun yi comment sun ce kai baka ce kuɗin yan fim fa in sun yi sadaka babu lada, kai fa ka ce kuɗin yan fim in sun yi kaza ba kyau fa. To duka da yawa gaskiya ban ba da amsa ba, saboda kaga magana ba ta da alaka da maganar da na yi a baya. Ɗalibin ilimi ne zai iya gane haka, amma kaga shi jahili ga magari wanda ko da sallah ma zaka sa shi a gaba ka tambaye shi ba zai iya bambancewa ba, zai iya bambancewa ba, komai sai an masa bayani. Yanzu idan kiristan ya yi sadaka zai samu lada? Na san za ku ce ba zai samu lada ba. To amma kai idan ya baka kuɗi ka karɓa, ka yi haramun. Yanzu idan Bill Gates mai kuɗin duniya, ai kafiri ne ko shugaban Amerika na yanzu, idan ya sadaka ko ya gina masallaci za a bashi lada? Ba za a bashi ba ko? Idan ya ɗauki kuɗi ya baka ka karɓa, ka ci haramun? Da yawa jahili baya iya bambance abubuwa wanda suke a fili suke ma ba a ɓoye ba. Na biyu ma ita kanta Ayatul Humaira, Allah ya saka mata da alkhairi, ba ma kuɗi ta ce za ta bayar ba kwata-kwata. Kawai dai shi ka san jahili gaba ɗaya wato a duhu yake ne. Shi ita ba ma kuɗi ta ce za ta bayar ba. Ita ta ce ta kawo takaddunta ta samar mata aiki, ta je ta bauta wa ma'aikata a ba ta albashi. Ita wannan shine ba ni za ta bai kuɗi ba. Yarinyar ma da ta musulunta Aishatul Humaira ba ta ce za ta bata ko naira ɗaya ba.
Kafin mu ji labarin yadda matasa ke gutsire yatsun kafafunsu suna sayarwa a ƙasar Zimbabwe, bari mu ji wannan saƙon mai matuƙar amfani ga 'yan arewa da al'ummar musulmi.
Abu na biyu ko na ƙarshe kuma da zan rufe mana da shi shine maganar yin katin zaɓe. PVC, Permanent Voters Card. A yau da yawan ku na san kun gani, don wannan kilif ɗin ya yawo a duniya. Fasto ne a ƙofar coci ya tsayar da mutane ya ce, to daman na gaya muku, idan kuka zo min rana kaza ba za ku shiga coci ba sai kowa yana da katin zaɓe. To tuntuni su sun ɗau wannan. Wannan maganar, wallahi maganar da nake gaya muku, duk wani babba a ƙasar nan a arewacin Najeriya mai hankali abin ya tayar masa da hankali. Akwai maganganun da ba sai na gaya muku a nan ba. Amma manya-manyan ƙasar nan a yau suna taɓa malamai wanda suke tara mutane su yi magana, saboda babu wanda za su yi gaya wa mutane wannan magana ta shiga jikinsu. Kamar yadda na faɗa jiya a karatun Lu'ulu'u wal Marjan, kai a tunaninka na talaka kana ganin idan kai katin zaɓe kamar wani ɗan siyasa kai wa alfarma. Ka daina wannan tunanin, kuskure ne. Maganar katin zaɓe ta wuce wannan. Yanzu kamar da wasa ake cewa za a yi wa layin waya rijista. Ka zauna a gida ka ƙi, kana ganin ai maganar banza ce. A yau mutum nawa aka rufe wa layi? Tun abin bai tada hankali ba, a yau sai ka yi sammako, ka fita da asuba za ka je, ko abu makamancin haka. To wani abu da wasa ake fara shi amma ba mu san me zai dire ba. Yanzu a jihar Legas na ji wannan magana tintini cewa akwai wajaje na gwamnati wanda in ka je in baka da katin zaɓe ba a kula ka, kamar asibitoci da wasu abubuwa makamantan haka. To kaga irin waɗannan abubuwan, ko da a ce ba dokar ƙasa ba ce, iya jihar Legas ce ta yi wannan ne don ta zaburar da mutanenta. Saboda dukkaninmu mutane ne, dukkaninmu 'yan Najeriya ne, lalaci da mutuwar zuciya yana damun dukkaninmu. Wani abin dole sai masu mulki sun shiga sun yi jan ido.
A nan wani al'amari ne da ya fi sati 2 yana karaɗe shafukan sada zumunta da labarin yadda matasa a ƙasar Zimbabwe ke sayar da yatsun ƙafarsu ga matsafa, suna samun maƙudan kuɗaɗe suna hawa manyan motoci. Wannan lamarin kamar almara, kamar raha, kamar kuma gaske, mutum sai ƙara ƙarfi yake, har wasu na cewa ya iso Najeriya. Ga wasu rubuce-rubuce da aka wallafa game da wannan lamari a shafukan sada zumunta da za su samu fahimci inda aka dosa da wannan sabon bala'i. Prince Nura ya wallafa cewa tsananin talauci da kuncin rayuwa ya sa wasu suna sayar da yatsun kafarsa a ƙasar Zimbabwe. Halin talauci da kuma kuncin rayuwa ya sa mutanen wasu ƙauyuka daga cikin ƙauyukan ƙasar Zimbabwe suna sayar da yatsun kafarsu domin su samu kuɗi, domin su samu su biya wasu daga cikin buƙatunsu. An nuna suna sayar da kowane yatsa akan dala Amurka 40,000, yayin da ƙaramin yatsa kuma suke sayar da shi akan dala Amurka 20,000. An nuna 'yan ƙasar suna fama da talauci da kuma wahala ta rayuwa, wanda kuma shugaban ƙasar bai yi wani hoɓɓasa a kai ba. Shi ko Imam Gali ya wallafa cewa sabon abu a ƙasar Zimbabwe. Matasa marasa aikin yi a Zimbabwe sun fara sayar da babban ɗan yatsa kafarsa akan dala Amurka 40,000 da aka kiyasta kimanin miliyan 16 kenan. Ƙaramin yatsa 20,000 kusan miliyan 8. Shin me za ku ce? Abubakar Muhammad ko ya wallafa cewa Dubban matasa a ƙasar Zimbabwe na ci gaba da tururuwa wajen sayar da yatsan ƙafarsu akan kuɗi naira miliyan 6. Idan suka shigo Najeriya fa akwai matsala. Asim Siraj Danjuma shi ko yayi wani dogon rubutu da ke cewa abin da ke faruwa a ƙasar Zimbabwe abin tsoro ne. Yanzu nake ganin wani labari cewa matasa marasa aikin yi a ƙasar Zimbabwe suna sayar da wani sassa na ƙafarsu, yatsan ƙafa babba ko ƙarami. Babban yana tashi akan kuɗi dala Amurka 40,000, wanda a kuɗin Najeriya sun kai kimanin naira miliyan 16. Na samu bayanin sirri cewa mutanenmu 'yan ƙasar Najeriya da ke zaune a ƙasar Zimbabwe su ma sun fara sayar da wani ɓangare na jikinsu, wanda sun fara tallata kasuwancin ga 'yan uwa da abokan arziki da ke zaune a ƙasar Najeriya domin su yi yadda suka yi su ma idan suna son samun kuɗi. Yana daga cikin bayanan sirri da muka samu cewa duk wanda ya sai da ɗan yatsan kafarsa to lallai za a bashi waɗannan kuɗi, amma ba zai wuce shekara 1.5 yana cin kuɗin ba, face ya zama cewa jikinsa babu jini ko da rabin lita ne a jikinsa. Domin kana cin waɗannan kuɗi ne su kuma suna cin jinin jikinka lokaci zuwa lokaci. Wannan iftila'i na sai da yatsan kafa ya samo asali ne daga wajen wasu gungun matsafan Afirka AMA, waɗanda ke son tada wani hatsabibin aljani da ya mutu shekaru 360 domin cika wani buri da suke da shi na ganin cewa sun samu damar juya ƙasashen baƙaƙen fata har da ƙasashen fararen fata, wato Turawa. Idan har suka samu dama haka, su ma za su samu dama kamar yadda ƙungiyar masu bautar shaiɗan ta samu dama a duniya, wanda ana tunanin cewa ma sai sun fi wannan ƙungiya hatsabibanci, wanda hakan zai iya haddasa yaƙin duniya tsakanin matsafan duniya. Wannan iftila'i zai tada hankalin duniya cikin ƙanƙanin lokaci daga sanda suka samu damar haɗa wannan sirrikan da suke son ganin sun samu domin tada wannan hatsabibin aljani. Daga Alƙalamin Gaskiya. Bayan da ya ƙara wallafa wani rubutun da ke cewa mafarin abin da ke faruwa a ƙasar Zimbabwe. Jiya na yi wani rubutu akan abin da ke faruwa a ƙasar Zimbabwe, mutane da dama ba su gaskata labarin ba, suna ganin cewa duk shari ne, wanda ƙarya ce a ciki akan labarin tashin hatsabibin aljani. Mutane da dama ba za su gaskata wannan labarin ba sanadiyar cewa ba su taɓa jin makamancin irin haka ba. Sai dai ita duniya ta ƙunshi abubuwa da yawa na tarihi wanda su ne suka cika ta, wanda suka kasance abin mamaki da al'ajabi kamar wannan labari na aljani Maut na ƙasar Zimbabwe. Wannan aljani da na ambata a rubutuna da ya gabata, na yi bincike sahihi na gane sunansa Maut, wato mutuwa. Wannan aljani ya rayu shekaru 1270 a duniya lokacin mulkin hatsabibin sarkin Zimbabwe na biyu mai suna Kudril Basil, inda wannan sarki yake bautarsa a cikin fadarsa. Wannan aljani ya kasance ana bashi jini ne na bil'adama kafin ya biya wannan sarki duk wata buƙatar da yake so. Sarki Kudril Basil ya kasance mai ƙarfin sihiri da duk faɗin duniya babu wani mai sihiri kamar sa sanadiyar wannan aljani mutuwa. Sarki Kudril Basil ya kamu da ciwon ajali. Babu yanda aljani mutuwa bai ba wajen ganin cewa Sarki Kudril Basil bai mutu ba, amma hakan ya ci tara. Sarki Kudril Basil ya mutu sanadiyar wannan ciwon ajalin, wanda hakan ya sanadiyar shi ma aljani mutuwa ya kwanciya ta tsawon shekaru kafin nan ya mutu da sanadiyar cewa wata rana zai tashi saboda ci gaba da mulkin ubangidansa Sarki Kudril Basil. Yau shekara 360 da mutuwar aljani Maut. Cikin haka ne wani matsafi daga ƙasar Chadi da ya kwashe akalla shekaru 3.5 akan bincike ta inda zai fara wajen ganin cewa ya mulki duniya. Ya yi irin bincikensa na matsafa, shine ya samu labarin wannan hatsabibin aljani a matsayin wanda zai taimake sa burinsa ya cika wajen juya duniyar mutane cikin tafin hannunsa. Wanda hakan ba zai samu ba dole sai ya haɗa kai da matsafan duniya kafin wannan buri ya cika. Saboda aiki ne babba tashin wannan aljani. Wata matsala shine dole sai ya yi amfani da jini wajen tashinsa. Kuma dole ya kasance mutumin da za a yi amfani da jinin nasa zai kasance a raye har zuwa lokacin da aikin nasa zai kammala. Shi yasa suka biyo ta wannan hanya ta yadda za su ba kuɗi ka sai da wani sassa na jikinka da kanka, tunda ba wai dama so suke mutum ya kasance a mace ba. Ana so ka kasance a raye kafin zuwa lokacin da aikinsa zai kammala. Shi yasa ba wai da tsiya ake da tsakafin mutum ba, sai da sanayyarsa da yarjejeniyarsa. Rubutawa Asim Suraj Dandume, Alƙalamin Gaskiya. Haka dai aka yi ta rubuce-rubuce, haka dai aka yi ta rubuce-rubuce, kowa na bayyana abin da ya fahimta game da wannan cece-kuce. A namu binciken dai har yanzu wannan lamari bai kai ga isowa Najeriya ba tukunna. Sai dai abin ya karaɗe shafukan sada zumunta a matsayin raha. Wanda rahoton da BBC ma ta gudanar kan lamarin ya tabbatar da lamarin yana da ƙamshin gaskiyar faruwa, amma ya fi kama da raha da aka saba yi a shafukan sada zumunta. Da fatan Allah ya tsare mana imaninmu. Amin.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gan dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya yau.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki, ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai, abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata, Grand Marche de Maradi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.